Tarkashi. Al'ummomin ƙasar Najeriya sun rantse da Allah cewa sai sun goga Bola Ahmed Tinubu kashin kaji. Yayin da masu saurare fa suna nan wato dai fa sun ƙi daina fitowa zanga-zanga. Yayin da kuma masu saurare a halin yanzu fa sun ƙi wato dai fa daina amsawa kira zuwa ƙasar nan ta Rasha. Da cewa masu saurare fa an kama wato dai fa dubbannan wato dai fa al'umma wanda fa suke fata daga tutun Rasha. Tarkashi. Masu saurare, yanzu dai babu koma zuwa al'amarin juyin mulkin da za a Bola Ahmed Tinubu a Najeriya ƙarƙashin jagorancin wato dai fa hafsan sojin ƙasar Najeriya, wato dai fa Malam Christopher Musa. Masu saurare, sojojin Najeriya sun zo da wasu kalar sabon salo irin na juyin mulki wanda tun da ake ba taɓa ganin irinsa ba. Masu saurare, idan fa kun bi masana a hankali a ƙarshen wannan bidiyo namu, za ku ji fa yadda aka fafata tsakanin sojan Najeriya da kuma dai Bola Ahmed Tinubu a gurin juyin mulki. Masu saurare, amma kamar nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon zan ku tashi wani kuma albarka da ku subscribe da wannan mana alamar ƙara sanarwa ba kamar haka domin sauraron labaran namu duka a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin nan abin da ya kana a tsakanin juyin mulkin Bola Tinubu da sojin ƙasar Najeriya. Masu saurare, amma kafin nan bara mu dan wato dai fa taɓa wasu kalar jawabai wanda wato dai Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fito ya yi a karo na biyu. Yayin da masu saurare, Bola Ahmed Tinubu amma duka a cikin jawaban da ya bai fito ya bayyana cewa za a buɗe boda ba. Sannan da ya kazalika dai wato dai fa shugaban fa bai fito ya bayyana cewa tabbas fa za a dawo da wato dai tallafin man fetur ba. Sannan tabbas masu haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai bayyana cewa tabbas za a wato dai samar da harkar tsaro a ƙasar ta Najeriya ba. Tabbas masu daidai haka sannan kuma sannan Bola Tinubu bai fito ya fa wato dai bayyana cewa wato dai za a karya kayan abinci ba. Duka duka fa a cikin wato dai abubuwan da ƙara yi na jawabai babu fa alamun wato dai fa alamun zai iya dawo da wannan abubuwa yadda suke ko da a baya ne. Masu saurare, amma dai yanzu bara mu koma kai tsaye zuwa al'amarin juyin mulkin ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da sojin ƙasar Najeriya yadda aka fafata. Tarkashi. Masu saurare, kada ku manta fatan sanda wato ya fara yin fa wato dai fa zanga-zanga ne a Najeriya, wato dai fa al'ummomi suka sha wahala, bayan nan kuma aka fara ɗaga tutocin Rasha, bayan wato dai da wato dai Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi wato dai magana game da yadda aka zanga-zanga, yayin kuma da Bola Ahmed Tinubu ya yi wato dai Allah wadai da jihar Kano, wanda ya ce wanda wato dai yadda wato dai bayyana cewa tabbas jihar Kano fa sun yi abin da bai dace ba. Masu saurare, a cikin jawabin Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa fa yana wato dai mai wato dai fa miƙa ta'aziyya zuwa wato dai ahalin wanda suka rasu a ƙasar ta Najeriya yayin da aka yi zanga-zanga. Masu saurare da amma fa Bola Ahmed Tinubu bai fito ya yi magana mai daɗi wadda ɗan Najeriya ji daɗi ko da ƙwaya ɗaya ba. Masu saurare, kada dai masu saurare mu ba ta ya cika da surutu, bari mu koma al'amarin da ya kawo mu, wato dai juyin mulkin ƙasar Najeriya da Bola Ahmed Tinubu da sojoji. Masu saurare, a zahirin gaskiya dai har yanzu fa sojoji ba su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ba, kuma sannan har yanzu dai wato dai fa ba a fara mai alamun juyin mulki ba. Kuma dai masu dai 'yan Najeriya ne suke ta nan suna ta burin a yi domin a samu sauƙi a ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, Bola Ahmed Tinubu fa shugaba ne wato dai mai fa matuƙar taurin kai, domin har halin yanzu yadda ya gane alamun cewa akwai shi fa za a iya mai juyin mulki, amma yanzu fa a cikin ransa babu tsoro. Amma masu saurare, fatan bayan da wato dai fa 'yan Najeriya suka fara ɗaga tutar Rasha kan ya jawo wato dai fa tsaro a cikin Bola Ahmed Tinubu har take da kawo da wato dai ya fara dai fa kira taron gaggawa na sojoji. Masu saurare, sai mu ta lafiya, mu kashe da kuwa shirin namu na gaba don kawo muku wasu labaran namu. Mu huta lafiya.